اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu a wannan shiri na Tattalin Gida, muna muku fatan alkhairi. Sannan yau ma ga mu nan kamar yadda muka yi alkawari wancan satin tare da Dr. Aisha domin ci gaba da tsarin lecture da muka fara, wanda yau insha Allah shine ina ga karo na 27, wanda in Allah ya so yadda za mu ci gaba dai har yanzu akan tsokacin da muke yi akan ƙalubalen da shi wannan 'yancin mata ya janyo wa mata, musamman a zamaninmu na yanzu. To wancan satin, in ba a manta ba, mun yi dai bayani sosai akan abu matsayin mace zamanin jahiliya, ma'ana kafin Musulunci, da kuma matsayinta lokacin da Musulunci ya zo, irin martaba da darajar da Musulunci ya dawo mata da shi wanda da ba ta da shi. To yau kuma insha Allahu za mu yi bayani ne, ko zan ba wa malama ta yi bayani sosai akan yanda a yanzu matsayin mace yake, da kuma yanda muke gudanar da wannan matsayin namu, da kuma in ma zai yiwu da ƙalubalen da ya shigo mana cikin wa'annan, wanda yake zamowa kamar zan ce yana ma taɓa mana tarbiyyar mu baki ɗaya. To insha Allahu, Doctor, sannu da zuwa yau ma mun gayyato ki. Assalamu alaikum warahmatullah. To insha Allah yau ma za mu ci gaba kamar yadda muka yi alkawari wancan satin. Bismillah, insha Allah.
To alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina godiya ga Allah da ya nufe mu da dawowa domin mu ci gaba daga inda muka tsaya dangane da maganan abin da Musulunci ya tanadar wa mace, da abu yadda ya tarar da ita jahiliya suke yi, da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya koyar, da irin yadda mata suka samu kansu suke walwala suke yanci, da kuma yanzu mu da muka zo muka samu kanmu a wannan hali na, even though za mu ce muka kalli kanmu yanzu za mu iya cewa mu a nan arewacin Najeriya ko a Najeriya. To amma kuma akwai wasu abubuwan da za mu ce wanda ƙasashen yamma, in aka ce ƙasashen yamma to su ma dai suna kallon kansu dai, in aka ce yamma to ƙasashen wanda ba musulmai ba, wanda suke kawo wasu tunani-tunani na daban a dangane da mace da kuma addinin Musulunci. Mun faɗa a baya cewa Musulunci ya tarar da mace a cikin wulaƙanci da tozartuwa da cin zarafi da rashin bata hakkinta duka. Da Musulunci ya zo kuma sai ya bata hakkinta, ya ɗaukaka ta, ya karrama ta, ya mutunta ta, ya bata duk wasu daɗi wanda da mata ba su samu ba. To yanzu kuma sai aka tafiya ta yi tafiya, muka zo muka samu kanmu a inda muka samu kanmu na cewa even though ba za mu ce a lokacin shekarun baya mu ɗin ma a al'adance ɗin mace ba a nuna mata irin wa'annan, har da Musulunci ya kawo abu. Amma misali muka kalli kanmu a nan inda muke, za mu ga cewa a al'adance sai ga mutum baya son 'ya'ya mata, ya fi son 'ya mace. Ban san me yasa wannan abun ba. In ka tambayi mutum me yasa zai ji a ransa an haifa masa mace baya son, ya fi son ɗa namiji, me reason ɗin shi da zai gaya maka? Ko sheɗan ne yake aiki ne? I don't know, Allah na tuba, ban sani ba. Amma sai ga mutum ya fi son a haifa masa Ɗa namiji.
namiji.
Ba wai ba maza ba wanda suke son 'ya'ya mata ba, akwai. Amma za ki ga da yawansu sun fi son ɗa namiji. Sai ka ji ana cewa eh to haihuwan ɗa namiji ai kaman ƙuwa ce mai gida, kaman daraja ce mai gida, kaman ɗaukaka ce mai gida, kaman shi ne a tsaye akan lamarin gida, shi yasa aka fi son a samu ɗa namiji. Ita kuma mace in ka haife ta ka tarbiyyantar da ita, za ka aurar da ita wani guri za ta tafi. To wataƙila wannan suke kallo. To amma muka kalli yanayin rayuwarmu yanzu kuma sai mu ga da yawa har mutane suna faɗa wai da ka haifi gwamna gara ka haifi matar gwamna. To an dawo kenan ana son ita dai ya macen da aka ƙin dai kuma ana so a haife ta. Saboda me? Ba za mu ce maza ba su da tausayi ba, amma tausayin da mace take da shi ɗa namiji bai da shi. Saboda halittar ba ɗaya take ba. Da Allah ya halicce ta ita ya mata halitta daban da na ɗa namiji, sai ya sa mata tausayi. Tausayinta za ta tausaya tun ya ɗarin yana ciki, tana da tausayin abin da yake cikin cikinta har ta zo ta haifi ɗan ɗanyen jariri, ta tallafa shi, ta riƙe shi, ana tausaya masa har ya girma, still tana tausayi. Ko mijinta da take tare da shi, in ba ka samu mace marar tausayi ba, tana tausayin mijinta in ya samu kansa a cikin wani hali, sorry to say, fiye da yadda namiji zai tausaya wa matarsa. To wannan tausayin da take da shi sai zamanto rahama ce ta Ubangiji wanda ta mamaye kowa, ta haɗa da mahaifinta, ta haɗa da mahaifiyarta, ta haɗa da yayunta, ta haɗa da ƙannenta. Idan misali aka ce mahaifiyar mutum ba ta da rai.
Ina yana da ya mace, to takan maye gurbin mahaifiya. Kuma mace, ya mace tun tana ƙarama take nuna ɗabi'unta na ya mace. Yanzu misali, kina da ya mace ƙarama 'yar shekara 6, sai ki ga sai ki batta a gida ta kula miki da wanta mai shekara 9 ma.
Yaro.
Saboda tunanin shi ɗa namiji da bambanci da mace in suna ƙanana. Ita takan zama developed da wuri fiye da shi saboda wasu abubuwa da Allah ya sa mata. Saboda maybe lifespan ɗinta in na production bai kai nashi yawa ba.
Yawa ba.
So zai sa mata abun. So that by the time ta girma ta balaga, tana da 18 years, za ta iya haihuwa kuma za ta kula da ɗan da za ta haifa. To wannan abun duk muna da su. Sai ya zamanto aka fara kawo mana wasu abu. Abin da ya tunatar da ni da nace ta balaga ta kai 18, sai a fara cewa ana aurar da ya mace tun bata kai aure ba.
Tun bata kai
To a shekara nawa ne za a aurar da ita? Ko a turawansu can su sun sani ana auren 'ya'ya ƙanana kuma tsoffi suke auren su. Akwai wannan. Suna auren ƙananan yara su zauna da su sai sun tsufa sai su auri ƙaramar yarinya. Saboda yanayin system ɗin ɗa namiji da in ya tsufa daban yake, yakan canja.
Daban sosai.
So abin da zai iya fitting ɗin shi shine nemo ƙaramar yarinya da zai aura.
Ƙarama.
Ƙaramar yarinyar kuma shi ya zamanto ya tsufa, tausayin shi ya komo kanta, yana tausaya mata, wasu abubuwansa sun canja. Ita kuma ƙarama ce, zai riƙa binta ya lallaɓa ta, za ta masa abin da shi yake so, shi kuma zai mata abin da ita take so, saboda ita ba ta da wasu wayon wasu abubuwa da za ta iya fahimta. Sai aka zo aka kawo mana cewa to kar a aurar da ita da wuri, a barta ta yi karatu. Mun san cewa Musulunci ya ba mu 'yancin yin neman ilimi. Namiji zai nema, mace za ta nema. Ba a ce ba. Za ka nemi ilimi, za ka nemi ilimin addini, za ka nemi ilimin zamani. Wanda ilimi kowane iri ne da zai maka amfani. Sai nake ganin ilimi ko na maita ne, in zai amfanar da kai ka neme shi. Don me? Za ka gane maye, za ka sai da za ka guji kanka daga maita ko maye, sannan za ka taimaki wani ya tsira daga abin da maye zai cutar da shi. Tunda shi ma ilimi ne wanda zai, tunda ba cutar da wani za ka yi, taimako za ka yi da shi. To sai ya zamanto suke ganin abin da suka kawo mana shine mu yi karatu, mu yi boko mai zurfi, muka yi boko mai zurfi, kar mu yi aure. Kar mu yi aure da wuri.
Kai aure za mu yi da kai baya.
Kar mu yi aure da wuri. In muka yi aure da wuri za mu koma baya. To me bayan da za mu koma ɗin? Kenan bayan da za a koma ɗin shine zan zauna a gida ko in na yi aure zan haihu. Ko ba haka ba ne? In haihu in kula da 'ya'yana. To da aure da haihuwa duk ba zai hana mace ta yi karatu ba.
Baya hanawa.
Ba wanda yake hana. Abin da nake kallo da yake faruwa da mutane ba su lura ba shine da muke makaranta, matar aure mai ciki tana feffeɗe laulayin ciki sai ta ci jarrabawa, ke baki ci ba.
Wanda wata ran ma ba za ta zo ba. Ba za ta iya zuwa ba.
Daga asibiti za ta zo ta yi jarraba kuma ta ci wannan jarraba, ba ta da lafiya amma ta ci shi. To me yake faruwa?
Lallai kam.
Sai ki ga budurwa wadda ta ƙi yin aure tana jira ita sai ta gama karatu za ta yi aure. Sai ga point ɗinta bai kai waccar ba.
Mai matan aure ba, haka ne, ana samu sosai.
Matar aure ba. A ciku akwai wani rahama da Ubangiji yake sakawa saboda mai ciki take da shi za ta haifi wanda zai zo ya bauta wa Allah, baka san wani irin abu ba ne. To tana ƙoƙarin yin wannan abun da ladan da za ta samu, sai kuma Allah ya taimake ta a ciki. To sai aka ce kada mu yi auren da wuri. Mu bari.
In ka yi zai taɓa makarantanka.
In muka yi aure zai taɓa mana makaranta. To in muka yi makarantar muka gama, menene target ɗin? Me muke so mu yi achieving?
Achieve.
Mu zama wayayyu bayan wayewan da Musulunci ya ba mu. Wani irin wayewa?
Ake buƙata.
Wani irin ci gaba? Ci gaba na mai haƙar rijiya? A ci gaba eh, amma yana daɗa zurfi a cikin ƙasa.
Ai gaba ai baya.
Ci gaban mai haƙar rijiya in the sense that idan na waye zan fara jin kaina da ni da mijina
Daidai ko ma kin fi shi.
maybe mijina yana da diploma, ni ina da degree.
Yanzu.
So na fi shi.
Yes.
Wannan mentality za a sa maka a cikin kanka. Sai ka fara jin da Allah. Ha Salary na ya fi nashi.
Ko salary ya fi na miji.
A je salary na ya fi nashi, amma na kuma shi da Allah ya bashi wata dama sai ga akwai abin da Allah zai masa da ke ba zai miki ba. Saboda mai akwai ɗawainiyar iyalai a kansa. So yana fita abincin mutane da yawa da suke ƙarƙashin shi Allah zai bashi zai kawo. Kowane ɗa kuma da dukiyarsa yake zuwa. Ke kuma naki ke ke kaɗai ne. Ba kowace mace ne take tallafawa kuma ba kowane namiji ba ne yake so ma a samar hannu.
Gidan ba. Wani bai so.
In fact wannan sa hannun ba ya zama dole ma ƙasƙantar da miji yake. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim.
Ba'duhum ala ba'd.
Ba a kalli wannan lungun ba.
Abin da yake yi ɗin a gidansa shi yake bashi wata ɗaukaka da daraja. Wadda idan ya sake wannan kuma zai koma baya.
Sosai ma. Baya.
To abin da ake so a kawo mana na wannan abun shine, ya za a yi a lalata mu, ya za a lalata tarbiyyar mu, ya za a yi a lalata family. Idan kana so kai destroying al'umma, ka dawo cikin gida.
Ka fara daga Sosai. Daga nan zai bunƙasu.
Idan ka fara da cikin gida, to al'umma za ta ɓaci. A cikin gidan nan kuma da wa za ka fara? Da mace. Mace ita ce gida.
Tabbas.
Namiji zai gina gida, zai komai, zai auro ta, amma aka tashi sai a ce zan je gidan Asabe. Amma fa Asaben nan ba ita take da gidan nan ba.
Ba ita take da gidan ba.
Gidan na Ya'u ne watakila, amma sai a ce gidan Asabe. Kuma idan Ya'u ya gina gida, ya gyara gidansa, gidansa ya yi masa tsab, Asabe ce kaɗai za ta sa gidan nan ya ji ya daɗi.
Ya zama Haka ne.
Turawa suka ce wai namiji yake building house ko mace kuma take making home.
House, Making home.
To ita wadda za ta yi making home ɗin nan shine za a samu natsuwa da kwanciyar hankali. Wannan home ɗin shine zai ba wa shi mai gidan kansa wannan natsuwar.
Natsuwa.
Wadda idan ya dawo gida, kamar Manzo yana faɗa cewa in ka kalle ta Za ka ji farin ciki.
za ka ji farin ciki.
In ka mata magana, za ta baka ansa wanda za ta kwantar maka da hankali. In ka fita ka dawo da damuwa, za ta natsar da kai. Kamar yadda Nana Khadija ta yi wa Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ga mala'ika da farko.
Tabbas.
To idan ita wannan wanda za ta yi wannan abun duka aka fige ta daga cikin gidan, aka kai ta waje.
To wa zai kula da wannan?
Wa zai kula? Wa zai kula da mijin idan ya tafi ya je gararan ba aka bata masa rai, ya sha wahala ya dawo, wa zai bashi wannan comfort ɗin?
Dawo, ba ta nan ita ma. Ita ma ta dawo, ko ta dawo ta gaji ko ba ta nan ma.
Ita ba ta. Yara idan suka tafi makaranta suka dawo,
ba za su samu.
Ba za su same ta ba, ba ta nan. Sai aka bar gidan a hannun nanny. To nanny nan ya danganta ga wani irin nanny ne. To ita dai wannan figure ɗin da ake so a cire a gidan, abinda suka kalla shine idan suna so su ɓata tarbiyyar mu, to su kawo mana wani tunani wadda mu mata za mu ji a ranmu, gara mu bar gidan nan mu je mu nema.
Mu ma mu zamo mai zaman kanmu.
Mu ma mu zama masu zaman kanmu. Ba a ce karki nema ba, amma na ya danganta, za ki nema ki samu. Nana Khadija ai 'yar kasuwa ce, hamshakiyar 'yar kasuwa. Amma ba mu ji tarihin an ce ta tafi ta yi fatauci da kanta ba. Dukiyarta take mata hidima. Tana da masu zuwa su yi mata wannan abu. To ita wannan da za ta zauna ta ba mijinta comfort da natsuwa da waye da sauransu, sai aka cire ta. Idan aka cire ta, komai zai iya faruwa.
Haka ne.
Idan ya dawo da tension ɗin shi, babu mai saukar masa wannan tension ɗin. Sai sake fita.
Kuma ba a so a sake wata.
Sai ya fita abin shi. In ya fita kuma Allah kaɗai ya san me zai faru. Idan kuma aka sake tusa mata wani abu a cikin kwakwalwanta, ya bata cewa ni fa yanzu ina da PhD. Shi ɗin nan na aure shi ma fa first degree ma muna tare ma ya first degree.
Digiri.
To ni fa salarin nan nawa ya fi nashi. Ni gaskiya ni na fi ƙarfin shi. Sai ta fara kawo wannan, ita ta fi ƙarfin shi.
Duk dai ana
Ta manta cewa Allah ne ya bashi wannan daman a kanta. Kuma wannan daman da Allah ya bashi ɗin wani ni'ima ne ita a gare ta.
Haƙo.
Ni'ima ne ita a gare ta saboda me? Ita tun da Allah ya halicce ta dama ya halicce ta ita 'yar lailaya ce. Ko? Haka Annabi ya kira ta, a yi hankali da kayan ƙarau. Ita 'yar lailaya ce, fragile abu ce wadda take bukatan a tallafa ta. Amma kuma sai aka ce mata, ke ba fragile ba ce, ke katako ne, ki fita. Ko? Ni da ake bukatan Yanzu daraja aka ban ko kuma an zubar da ni?
Yanzu daraja ce. Sosai, sosai.
Ai zubar da ni aka yi. Domin me? Wannan abin da aka ce mini in fita ɗin, ni dai tukunna an ƙara mun ɗawainiya. Na farko.
Tunda ba sauke na gidan ba.
Naturally Allah ya yi ni zan ɗau ciki zan haihu. Shi kuma namiji ba zai ciki ba, ba zai haihu ba. To wannan cikin da zan yi ɗawainiya ce. Haihuwa naƙuda ɗawainiya ce. Shayarwa reno ɗawainiya ce. Ita kaɗai ta ishe ni rayuwa. So far as mijina, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, zai tattaro zai kawo duk abin da zai kawo. Ina zaune a cikin gida zan yi kasuwar da zan yi. Zan yi iya ilimin da zan yi, amma gidana ba zan manta da shi ba. Wannan ba zai hana ni ba. It's like mata, they are multitask. Mace ce in kika haɗa maza ki ce su yi abu, za ki ga mace ce za ta iya yin abu biyar at a time.
Tana kaza, tana kaza, haka
Amma zai wuya namiji ki ga zai miki wannan abubuwan a lokaci ya gama ɗaya.
Shi sai ya gama abu ɗaya.
Ko hira suke yi maza, Za ki ga yanzu kin ga mata in aka taru, za ki ji mata wayannan suna yi, wayannan suna yi, wayannan suna yi.
Kuma wata tana jin duka.
Kawai kuma Ko amma namiji ba za ki ga maza sun taru suna, sai dai in wannan ya gama, wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi.
Duk abu ɗaya ne.
Saboda kasancewar ta multitasking, tana goye da yaro, tana ba wani instruction, Tana girki, tana gaya wani mutum uku za ta iya magana da su at a time, kuma tana yin wani abu.
Tana wanki, tana girki.
Naturally haka Allah ya halicce ta.
Mace tana iya.
Tana da wannan, Allah ya halicce ta da wannan abu. To tunda na zama multitask, me zai hana a ƙara mun burden akan burden? Shi wancan Allah ya bashi ƙarfi da zai duk abin da zai yi. Ni kuma sai Allah ya yi ni da daidai ƙarfi na da kuma abin da zan iya yi. Sai aka ce mini a'a, in yi cikin, in haihu, in shayar, in yi reno, in yi duka, kuma in fita.
Ki tarbiyyan, ki fita kuma.
Yanzu kam abin da aka mun ɗin nan kam, anya ba ƙara mun aka yi ba?
Haka ne. A to, akan 'yancin.
An ƙara mun ne fa.
An ƙara ne.
Sai in ga to misali mutanen mu a baya da za ta goyi yaro, za ta je ta yi itace, za ta yi sussuka, ta yi Ta yi girki.
girki.
To shikenan, yanzu za ki fita ki je ki office, ki nemo abin da za ki nemo, ki dawo ki zo ki girki.
Kuma babban illar ma yanzu sai yake rage ɗaukar responsibility mazan a kanka.
Thank you. Sai ya zama to ai ba deliberately ake lalata abu, saboda mai shi namiji idan bai tsaya da hidimar iyalansa ba, bai damu da su ba.
Haka.
To yadda za a bi a lalata mana al'umman kenan ai aka kawo.
Sosai,
Saboda haka tunda za ta fita ta nemo, ta je ta nemo, ta kawo, ta zo ta yi. School fees ɗin yara ke ne, kai su makaranta ke ne, ɗauko su ke ne, me ɗin su ke ne, kai su asibiti ke ne. To shi me yayi? Wani ya ƙoƙari ya kawo abinci, ya kawo.
Ya kawo.
Wani bai damu ba ma. Hidimarsa kawai yake, saboda mai ɗawainiyar da Allah ya ɗora masa ya zama kawai an kawo wani abu da zai ji to ta yi mana. To ni kam an mai da ni worse than da ne?
Worse than da ne ko kuma ci gaba ne?
Ko an bani ci gaba?
Yawwa dai.
Tambayar kenan.
Sosai, sosai.
Ni an bani lalacewa ne to me, don ba ci gaba aka bani ba.
Sosai.
Saboda haka ya kamata mu fahimci cewa wannan abun da ake ta faɗa, ake ta faɗa, ake ta faɗa, mu dawo mu kalle shi da kyau. Ba mu ce kar mata su yi karatu ba, ba mu ce kar mata su yi kasuwa ba, amma primary responsibility ɗin shi za mu kalla.
Kada su yi sosai.
Saboda me? Yanzu kamar yadda kika yi magana akan tarbiyyar mu yadda take lalacewa, ai barin wannan abun ne ya jawo tarbiyyar ta take lalacewa.
Shine.
Hankalina yana kan wani abu daban, bana tunanin wata abu da zan yi a nan. Na fi ba da priority ma wancan instead of wannan abin da zan yi a cikin gida ya zamanto ya amfana. Saboda abin da zan yi a cikin gidan nan shine in na haihu na yi tarbiyya, shi mijin kansa akwai wani abu da yake buƙata a tattare da ni wanda zai ba mijin dama idan ya fita abin da zai achieving suna da yawa.
Sosai wannan.
Saboda me? Ka kwantar masa da hankali, ya masa duk abin da zai yi, ya shirya ya fita ofis, yana jin fara'a, yana jin daɗi a cikin zuciyarsa. Duk abin da zai je yi, zai yi shi da annashuwa da nishaɗi, kuma zai tunanin zai dawo, zai zo ya sauke wani abu da yake kansa. To amma duk bai samu ba, ya zai yi?
Babu.
Sai aka ba maza wani ƙofa kuma na wanda tunda matata ba za ta mun ba, zan je nemi wata a waje.
Sosai, sosai.
Saboda ƙarin lalacewan al'umman kenan. Namiji ya tafi ya nemi wata, ya nemi wannan, ya nemi wannan, to ya yaran mu za su zama? Ya haihu da wata, bata gaya masa ya haihu da ita ba, a je a yi ta kwamacala dai, ga ta nan dai iri iri, duka ba wanda ba a yi. Saboda haka wannan abun zai ƙara lalata mana al'umma ne, domin mai dawowa baya mu kalli mai musulunci mana, mai manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, shine abin da zai mana fa'ida. Ba mu kalli wancan ci gaban mai haƙar rijiya ɗin. Agree, su maybe sun kawo wannan abun ne saboda su a nasu ɓangaren su ba su samu wannan gatan ba.
Tabbas wannan.
Mutum ne kaman wani malami ne yake faɗa, ya ce mutumin da yake yawo tsirara, idan kaga ya sa guntun siket, ai shi ci gaba yayi.
Wai shine ci gaban.
Shi ci gaba yayi.
Eh, tabbas.
Amma kai da kake tafiya a suturce, sai kuma ka zo kake sa guntun siket, to kai baya ka ci.
Kai baya ka ci, tabbas.
To yanzu misali muka kalle su, su abin da suke yi shine su ba su da wannan abin da musulunci ya ba mu ɗin. To sai suke baƙin cikin abun.
A fito a yi daidai.
Ha, shaidan kan da ya san cewa shi kan wuta zai shiga ne, ba abokanan tafiya yake nema ba ne.
Tabbas, tabbas.
To tun da ku kuna da wani daɗin da mu ba mu da shi, yanzu bari mu yi baƙin ciki muku koma duk mu zo mu rasa.
Akwai wani.
Duk mu zo mu rasa. Shine magana. Ba mu da shi, ku kuna da shi, bari mu ɓata muku naku, sai ku ji kamar namun ya fi naku, sai ku bar naku, sai mu taru mu lalace.
Ya fi naku. Wannan.
To shine abin da ake targeting mana. Sai ga mace ta fito ta yi wasu maganganu, ta yi wasu abubuwa.
Ta manta cewa ita fa mace ce. Akwai equity, akwai equality.
Akwai equity, akwai equality.
Akwai equity, akwai equality.
Kuma in kana tare da su za su ce maka ba equality suke ba, equity ne, kuma ƙarya ne.
Kuma in aka fidda abun a fefe sai ka ga ba equity ake yi ba, equality ake yi.
equity bane,
What a man can do, a woman can do better. Amma akwai abun da I can do better, he can do better than me.
Tabbas.
Kowa ai da position ɗinsa.
Kowa Inna sa'yakum la shatta.
Kowa da nashi. Akwai abun da shi ya fi ƙwarewa, akwai abun da ni na fi ƙwarewa, akwai abun da za mu yi kunnen doki. Amma ya za a ce duk abun da shi zai yi, ni zan yi abin a zuga ni? Zan yi faskare?
Wallahi ba za ka yi ba.
Abun da yake bani haushi nake kallo wani lokaci haka, sai ga ana cewa wai sai in ga to ni dai ban ga ci gaba a ciki ba. Wai mace ta zama, me sunan shi, mason. Ɗauki block, ɗauki kwangiri da a zuga ni.
Kuma sai ta ai ta zuga ta ko driver.
A zuga ni. A'a, ban ki ba. Ina da kuɗi zan sayi mota. Kowace iri ce, in dai ta kasuwa ce, in siye ta, in yi addu'a, in nemi mutumin kirki in bashi. Amma ni ha
Gaskiya.
Muscles ɗina ba irin nashi ba ne. Abubuwa na gaba ɗaya da bambanci da shi.
Da ta Haƙƙon
Daban Allah ya yi ni da shi. Kuma sai aka ce ni in je in yi wahalarsa, shi kuma ya nemi guri ya kwanta. Ko me zai yi?
Tabbas.
Shi wannan jijiyoyin da Allah ya masa, shi me amfanin su? Wani amfani za su yi al'umma shi? Ni ne zan yi wannan wahalar? To ni kenan an ƙara mai da ni baya.
Baya,
An ɗora min bauta fiye da wadda da jahiliya ta bani. Jahiliyar ma watakila da bata bani abin da yanzu ake ce mun ba.
Yanzu ake cewa ba.
To mun koma
Tunda da a cikin gida ne kaɗai. Yanzu an saka har da waje.
In yi gidan, in yi wajen, kuma shi ma ya zo in biya mar bukatarsa. To me sunana?
Gaskiya.
Kaga an ƙara mun ɗawainiya ne akan wanda nake ni ba ci gaba aka bani ba. Ni dai a hanguwa na ba a bani ci gaba ba, an mai da ni baya ne. Wanda ya kamata mu sake tsayawa mu kalla abu. Mu sake tsayawa mu kalla shine ba duk abin da mutum ya zo maka da shi zaka karɓa ba. Saboda wani lokaci abun akan tukuikuya shi kaman tsumma.
Ba za ka gane ba.
In an cikuikuya shi ciki sai an shafe bayan shi, sai a nuna maka bayan, sai tafiya ta yi tafiya sai ka ga cikin fa ba abu ne mai kyau ba.
Wannan tabbas.
Ya kamata in aka kawo wani policy mu tsaya mu buɗe shi, mu masa sala-sala, mu kalle shi gar tukunna, mu kalle shi masa me kallon kwakwaf ta ko ina mu kalle shi. Think outside the box, ba directly da aka ba da shi ba, mu ta jujjuya shi ta gefen nan ya yake, ta gefen nan ya yake, ta gefen, har sai mun gano shi, okay, a abu kaza ake so a yi da mu.
A tabbatar ba matsala.
Ba za mu ɗauke shi ba. Tabbas akwai matsala a cikin shi. In yana da kyau a gari, ba za ka ce ko makiyinka ne zai kawo, ba zai kawo wani abu mai amfani ba. Akwai abu mai amfani da mutum zai kawo maka, amma na irin yadda suke gaba da mu, suke kin musulunci, akwai abu da yawa wanda za su kawo ba lalle ne ya zamanto kyauta suka maka shi wanda zai zama maka mai amfani ba. Da yawa daga cikin abin da za a kawo din, abin da zai cutar da kai ne. From the surface is okay, amma deep inside zaka ga akwai damuwa mai yawa wanda zai cutar da mutane, ya cutar da al'umma. Tarbiyyar mu ta zama wata iri. Daga maganar da ne na cewa wanda yake tsirara ya sa gajeren kaya, sai ga aka kawo mana suturar da za mu saka, ita ma wata aba ce.
Wata abu ne mai zaman kanshi.
Daban. Suturar da zaki sa ke wanda Allah ya suturta ki, sai kika ce ke ba ita zaki saka ba, ke almubazzaranci zaki. To ke da aka kimanta ki, aka karrama ki, bayan ke kasance yanki fragile abu ne mai kyau mai sheƙi, aka lulluɓe ki, sai kika ce ke wannan lullubin ba kya son shi, sai kika buɗe shi. Abincin aka kawo rufaffe da buɗaɗɗe, Rufaffen zaka, ko ɗan wake ne a rufe, zaka so ka ci ɗan waken fiye da shinkafa da miyan buɗaɗɗe, saboda kana so ka buɗe ka ga meye ne wannan.
Rufaffen.
An mutunta shi, an karrama shi, sai aka ce a kai wannan ai ba ci gaba ba ne. Amma kuma da yawa muka kalla sai ga ko suturawa namiji, za ka ga namiji da ƙyar ka ga namiji bai suturtar jikin shi ba. Zai suturta jikin shi, amma na ita ba za ta suturta nata.
Tabbas. Ita kuma ta mace ne ba, tabbas.
To me sunana? Tallan kaina nake, na zama property na sayarwa kenan. To na sai da abun, nawa na samu?
Wallahi nawa ka samu?
Nawa na samu? Ba zai bi la yusmini wala yughni min ju'in, ba zai biya min buƙata ba. Na kankanin lokaci ne zai biya mini, amma kuma akwai wata abana wanda ta tafi har abada kuma ta lalace, ita wannan ba za ta dawo ba. Misali sai a ce ka zama celebrity ko? Celebrity. Aha.
Shine most important.
Ah, celebrity most important. Su ake so mu zama celebrities, mu fita mu bar gidajen mu.
Kuma ba zai yi kowa ya zama celebrity ba rayuwa. Abin da za a gane kenan.
To Ba yadda za kowa ya zama celebrity, amma so ake kowan ya zama. By the time aka watse an zama wa'annan, to sai mu fara cewa ni 'ya'yan ma ba zan haifa ba. Shikenan kuma.
Kuma an fara kamo hanya.
An fara kamo hanya, ba za a haifa ba. Tunda yanzu mata sun fara su ba za su haihu da kansu ba, a musu operation a cire, ba za su shayar ba ma. Gashi nan dai abubuwa da yawa.
zuba shayarwa yana Ta isowa.
Abubuwa da yawa ga sunan suna ta faruwa, wanda muna ganin kaman an kawo mana ci gaba ne, amma mun manta cewa wancan abin da Allah ya tanadar mana da addinin Musulunci ya zo mana da shi, shine abin da zai zamanto mai amfani a gare mu. Idan zan samu guri, wallahi in zauna, ina zaune abuna, in banda irin wani abu haka ko in wanke 10 in sa biyar.
Ki sa biyar ta.
Gata kenan.
Wannan shine gata.
Gata kenan wanda Musulunci ya mini, mijina ya ɗawainiyarsa, ni ma in yi nawa. Hankali na a kwance, ina zaune abuna, in tabbatar cewa lalle ni ɗin yar gata ce. Allah ya mana jagoranci, Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gane.
Allah. Lalle Dokta ta koro bayanai, kuma ga lokaci yayi. So insha Allah za mu tsaya a nan wajen, don gaskiya abubuwan kan gwagwarmayan da yawa ne, kalubalen da yawa ne.
Sosai.
Kuma musamman yanda yake ta tafiya da mu, gaskiya ba a ankara, sai kawai ka ganka kawai ka tsunduma a ciki. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kiyaye mu daga wayannan musibu na zamani. Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma ya sa mu gane su yanda ba za mu iya afkawa a cikin su ba.
Amin.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kai mu wani satin. Wanda muka yi kuskure, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yafe mana. Wanda muka yi daidai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ladan baki ɗaya.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.